Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad, kashi na 98, na marubuciya Khalisat Haidar. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Janar ne ya shigo yake gaya wa Hassana cewa ya tura mata miliyan 5, ko da wasa ya sake ganin ta a cikin gidansa sai ya sa sojoji sun ci mata mutunci. Ta tashi ta yi godiya ta fita. Ya kalli Yaya Umaru ya ce, "Na tura maka 100,000, ka ƙara mai a motar ka." Ya shiru da farko, sai kuma ya ce, To ba damuwa." Janar ya ce, "Zan shiga ciki, ina da baƙi." Miƙewa Umar ya yi ya nufi ƙofa. Kana ganin yanayinsa ka san ya raina 100,000, har ya fice daga falon babu sai an jima. Janar ya koma fat ɗinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Anty Hassana na barin gidan ta kira wata ƙawarta da ta haɗa ta da wani sabon malamin da ke cikin garin Abuja. Bayan sun gaisa ta ce, "Sabira, na samo kuɗi yanzun nan, nawa kika ce yanzu za a bashi last price?" Sabira ta ce, "Ke Allah fa ya sa mun samu lokacinmu, kin san 'yan siyasa kawai yake ma aiki, amma zan je har gidansa in lallaɓa shi ya miki aiki." Anty Hassana ta ce, "Yanzu dai nawa za a bashi nake tambayar ki?" Ta ce, "Miliyan 2 ma aka bashi ba zai kalle mu ba. Shi fa aikinsa kamar yankan wuƙa yake, ƙaramin kuɗi da yake amsa idan ya yi aiki baya yin ƙasa da miliyan 2." Anty Hassana ta ce, "To zan tura miki yanzu. Don Allah ko ma me zai yi, kawai a ga cewar ba 'yarsa ba ce a result ɗin nan." Sabira ta yi wani dariya ta ce, "Sha kuruminki Hassana, kawai dai ki haɗo min da miliyan 1 da na ara miki kika kai ma wannan munafikin malamin da har yau ba kya samun shi a waya." Anty Hassana ta ɗan yi shiru, yanzu fa idan na tura miliyan 3, kuɗin saura miliyan 2 kenan. A ranta ta ce, to me in dai buƙata za ta biya. Ana gamawa da case ɗin a nan, sauran miliyan 2n za ta ba malamin ya yi mata aiki a kan Janar. Sanda zai ce ta dawo ba sani zai yi ba. Tunda Khalil ya shigo corridor shi kuma na falon Mami, ya ji wani ƙamshin turaren wuta mai birkita hankali na tashi, amma ya rasa ta wani direction ɗin ne. Ya yi ta bin ko'ina da kallo, can ya nufi guest room da ke part ɗin don kamar ta nan ƙamshin ke fitowa. Ya baza corridor ɗin. Buɗe ƙofar ɗakin ya yana kallon ciki, tana zaune gaban mirror tana shafa kwalacca. Ga garwashin turaren wuta a ƙasa. Ta zaro ido tana kallon shi har ya tura ƙofar ya ƙaraso cikin ɗakin. Ya nufo ta yana kallon gashin kanta da ya baƙi ƙirin sai sheƙi yake. Ta narai-narai da ido ta ce, "Wallahi yanzun nan Mami ta fita kuma za ta dawo. Please ka fita kar ta shigo." Ya jingina da bayanta yana jin wani fitinannen ƙamshi na tashi a jikinta haɗe da na turaren wuta. Ga wani laushi na musamman da ya ji jikinta ya ƙara kamar ainihin auduga. Kasa magana ya da farko, can dai ya dake murya can ƙasa ya ce, "Ina kika shiga duk yau ban ganki ba, baby? Na zaga ko'ina ban ganki ba." Yana faɗin haka ta ji ya sa mata lips ɗin shi a wuyanta ya yi kissing. A marairaice ta ce, "Na shiga uku. Don Allah ka bari, wallahi Mami za ta dawo yanzu." Ko rufe baki ba ta yi ba Mami ta buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ya sake ta ya koma baya. Kallo ɗaya Mami ta yi masa ta nufi gun garwashin wutar riƙe da wani kwalbar turaren wuta. Nihad da ya kasa ɗaga kanta ta yi ta ci gaba da shafa abin da take yi. Ya kasa kallon Mami shi ma don juya mata baya ma ya yi. Can dai ya shafa kansa ya nufi ƙofa kamar munafuki har ya fita daga ɗakin ya jawo ƙofar. Mami ta gama sa mata turaren wutar wanda na tsuguno ne, ta sa mata stool ɗin, sannan ta gaya mata yadda za ta yi. Mami na tsaye kusan minti 7 kafin ta ce, "Ɗau kayan baccin naki mu je ki kwanta." Da nan ɗakin za ta kwanta, amma jin abin da Mami ta ce mata ta ɗau kayan baccinta ta saka, sannan ta yi bayan Mami zuwa ɓangaren ta ta kwanta a bedroom ɗinta. Ita kanta wani daban take jinta.
Tunda suka fita ɗazu da safe suka tafi wani tsadaddan salon wanda ya fi inda Mimi ta fara kai ta farkon zuwanta gidan. Bayan an gama mata gyaran gashi, aka kai ta wajen gyaran jiki duk a ƙaton ginin wajen salon ɗin. Ita kanta bayan an gama gyaran jikin sai da jikinta ya ba ta sha'awa, luwai-luwai ɗin kenan. Sai wani sheƙi take, ko'ina ya yi sumul-sumul. Washegari da safe ma za ta sake komawa salon ɗin don ci gaba da gyaran jiki. Tunda suka dawo kuwa Mami ta ba ta abubuwa sun fi a ƙirga tana sha. Shi ya sa ko abincin dare ma ba ta iya ci da yawa ba. A haka har bacci ya ɗauke ta da mafarkai iri-iri na mijinta. Wajen ƙarfe 11 sai da Khalil ya sake komawa ɗakin, amma ya ga wayan ya ji ba daɗi, ji ya kamar ya mutu. Washegari da safe ya shigo ɓangaren Mami jiya da damuwa ya kwanta don ko baccin kirki bai iya yayi ba, ya kasa jure hakan. Shi dai kawai a bashi matarsa su bar gidan nan. Bayan ya gaida Mami ya shiru, ya ma rasa me zai ce mata. Wayar Mami ya fara ringing, ganin Janar ke kiranta ta miƙe ta fita daga falon zuwa ɓangarensa. A hankali ya miƙe ya nufi bedroom ɗinta don tun da ya shigo ƙamshin Nihad na jiya kawai yake ji a falon. Babu kowa ɗakin, kawai ya juya ya fice daga ɓangaren rai a ɓace. Don kafin ya shigo sai da ya fara shiga guest room, nan ma babu kowa a ciki. Har ɗakin Mimi ya shiga ya ga ba kowa, kawai ya nufi ɗakin Nur, ko amsa gaisuwarta bai yi ba ya ce, "Ina su Mimi?" Ta ce Mami ta sa direba ya fita da su ba a daɗe ba. Kasa cewa komai ya yi, can ya juya fu ya bar ɗakin ƙofar ya koma ɗakinsa. Makullin mota kawai ya ɗauka ya bar gidan ko zai samu sauƙin wulaƙancin nan da ake masa. Mami na zaune a falon Janar bayan ya sanar mata dalilin da ya sa ya kira ta har ya ba ta takardar ta duba. Cike da murna ta ce, "Alhamdulillah, wannan labari ne mai daɗi. Na ji daɗin wannan lamari. Wallahi dama kai ne kawai ka sa kokwanto a zuciyarka tun farko, amma ni har ga Allah na ji a raina ba haka ba ne. To masha Allah, tun da yanzu za ka kau da zargi a ranka." Janar ya nisa ya ce, "Abokina da ke Kaduna zai zo tare da ita gobe don akwai jirgin sojoji da zai taho nan Abuja." Mami ta ce, "To Allah ya kai mu." Bata jima a falon ba don ta bar wayarta a falonta, kuma za a kawo mata turarurrukan wuta da ta yi oda jiya da daddare. Har ranta ta yi farin cikin kasancewar Hanan. Hanan 'yar Janar ce, ta yi farin ciki sosai da sosai. Sai kuma azahar su Nihat suka dawo tare da Mimi. Fatarta sai sheƙi yake don har ya fi na jiya. Gyara ne na gaske aka mata wanda za ka ji kuɗin da aka kashe za ka riƙe baki. Bayan sun yi wanka sun ci abinci, Mami ta ce, "Kin kira mom ɗinki yau?" Nihat ta ce, "Eh, mun yi magana da ita." Mami ta ce, "Good, ki haɗa duk kayanki da ke nan, zuwa da yamma za ku koma can gidanku." Nihat da ta shiru ba ta ce komai ba, Mimi ce ta haɗa mata kayan duk a akwati biyu. Bayan la'asar Mami ta sa ta je ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket na atamfa da mayafinsa. Sannan ta ba ta sauran magungunan nata da suka rage ta saka ta ta shanye su tas. Ganin normal ɗan kunne ne a kunnenta ta ba ta na gold ta saka. Suna ɗaki Khalil ya shigo falon ta dalilin kiransa da Mami ta yi tun awa 2 da suka wuce. Mami ta fito ta gan shi zaune, ya gaishe ta can ciki-ciki. Mami na lura da yadda ya wani tamke fuska, ta ci gaba da harkokin gabanta a falon. Can dai ya ce, "Gani Mami." Mami ta kira Nihat, Nihat ta fito falon ta duka jikin kujera ta ce, "Gani." Mami ta ce, "Fito da kayan naki ku wuce." Khalil ya daga kai ya kalli Mami da sauri yana son sake tabbatar da abin da ta ce. Nihat dai bata ce komai ba kuma bata ɗago kanta ba. Mami ta ce, "Ko kuma bari in kira Mimi ta kai maki kayan mota." Ta ɗau wayar ta kan kujera ta dialing lambar Mimi ta ce ta zo ita da Bilkisu su fitar da kayan Nihat zuwa mota. Miƙewa Nihat ta yi a hankali ta koma ɗakin. Khalil ya ɗan kalli Mami sai kuma ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakin yana kallon Nihat ya ce, "Ina kayan?" Ta kalle shi da sauri shi Shi gani ya abun kamar da wasa, amma ita ta taya shi jin kunyar. Ta yi narai-narai da ido tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Ko a jikinsa ya ƙaraso ya ɗau duk akwatin biyun ya fita. Mimi da Bilkisu na shigowa, turarurrukan wutan da Mami ta yi oda ma Nihad suka dinga fitarwa zuwa motarsa. Turarurrukan wuta ne masu shegen tsada da na tsuguno, humra, muski da sauransu dai, duk wani abun ƙamshi da mace za ta buƙata. Nihad da yana jikin kujera tana kanta a ƙasa. Mami ta ce, "To Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Nihad, ki kula da tsaftar jikinki da na gidanki, sannan kuma ki yi haƙuri ki zauna lafiya da mijinki, kin ji?" Cikin sanyin murya Nihad ta ce, "Na gode Mami, Allah ya ƙara girma." Mami ta yi mata murmushi ta ce, "Amin." Khalil ya shigo falon ya shafa kai yana kallon Mami ya ce, "Za mu tafi." Ta ba baki Mami ta ce, "Allah ya tsare." Daga haka ta nufi ɗakinta tana kallon Nihad ta ce, "To tashi ku je. Allah ya kiyaye hanya." Nihad da ya hawaye cika idonta ta miƙe a hankali ta ce, "Na gode Mami." Yana gaba tana biye da shi suka fito babban compound ɗin gidan. Mimi na tsaye har suka bar compound ɗin tana ɗaga musu hannu. Sai bayan da suka bar unguwar ya kalli Khalil da ke ya kalli Nihad da ke share hawaye, ya ƙi tsaya mata, ya gyaɗa kai ya ce, "Na gasken za ki yi anjima, wannan ai ba kuka kike ba." Ta ɗan kalle shi cike da shagwaɓa ta ce, "To ina ruwanka da kukana?" ‘Yar dariya ya ce, "Kin ga kuwa anjima ai da ruwana da kukanki tunda ni zan saki." Har suka kusa gida Nihad bata ce masa komai ba don ta yi nisa a duniyar tunanin da ta tafi. Da ta tuna Khalil zai yi aure sai ta ji gabanta ya faɗi sosai. Amma idan ta duba yadda ta tsallake ƙalubale a rayuwarta masu yawa sai ta ga wannan ɗin ma ba wa komai ba ne, Allah zai tsallakar da ita. Amma fa in ta tuna wannan ƙalubalen na har abada ne sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Maybe Allah bai rubuta za ta ji daɗi ta yi farin ciki a rayuwarta ba. Daga wannan sai wannan, ba a wata ɗaya sai ta ga sabuwar jarrabawa. Amma alhamdulillah. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Baby, ya kamata mu samo kayan abinci ko?" Ta juya ta kalle shi a hankali ta ce, "Okay." Wani shopping mall ya tsaya ya shiga ciki a tare. Siyayya suka yi sosai na kayan abinci da kayan shayi sai kuma drinks kala-kala. Duk dai wani abu da ya san za a buƙata a gida sai da ya siya. Ta zaɓi spices iri-iri na girki. Bayan ya biya aka kai musu kayan gaba ɗaya bayan boot ɗin motarsa. Ana kiran sallar magariba suka bar harabar mall ɗin. Still kafin su ƙarasa gida sai da ya tsaya a wani wajen cin abinci ya siya musu abinci da drink. Ƙarfe 10 saura Nihad ta fita daga wanka, ta fito daga wanka kenan ya shigo ɗakin da turarurrukan wutan da Mami ta yi mata. Ya ajiye mata su a ƙasa yana kallon ta ya ce, "Kin kunna hitar banɗakin ne?" Ta gyaɗa mashi kai ta ce, "Na kunna." Ya nuna mata turarrukan wutan ya ce, "To su waɗannan ya ake yi da su?" Murmushi ta yi ta ce, "Ci ake." Ya zaro ido yana kallon ta ta ce, "Za ka ce baka san turaren wuta ba?" Ya shafa kansa ya ce, "Za ki iya haɗa min tea bayan kin gama shiryawa ki kawo min ɗaki?" Ta ce, "Okay." Juyawa ya fita daga ɗakin. Sai da ta gama shafe-shafenta kafin ka ce me ƙamshi ya cika ɗakinta. Ta ɗau kayan baccinta ta saka sannan ta ɗau hijabar ƙasa ta fito daga ɗakin. A tunaninta za ta gan shi a downstairs zaune falo, amma ba ta gan shi ba, ta wuce kicin kawai ta ɗaura masa ruwan shayin. Bayan ta gama ta wuce sama da shayin tana tsaye jikin ƙofarsa amma ba ta yi knocking ba. Can dai ta tattaro ƙwarin gwiwa ta yi knocking a hankali tare da sallama sannan ta buɗe ƙofar. Tsaye ta gan shi a ɗakin da short a jikin shi alamar ya yanzu ya gama yin wanka, banda ƙamshi mai daɗi babu abin da ɗakin yake. Ga sanyin AC da har yayi yawa a ɗakin. Bata ƙarasa ciki ba ta ce murya can ƙasa, "Ga shayin na gama." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sai ki shigo." Ta turo masa baki ta ce, "Ni ban gama abin da nake yi ba fa." Ya buɗe ido sosai yana kallon ta ya ce, Idan kin ajiye ba sai ki wuce ki ci gaba da abin da kike yi ba, ni ai ban tsai da ke ba masoyiya. Shiru ta yi na 'yan sakanni, sai kuma ta ƙarasa ciki a hankali ta tafi har bedside drawer ta ajiye cup ɗin shayin. Sai kuma ta saci kallonsa ta ga kallon ta yake. Za ta nufi ƙofa ya saurin jawo ta ya matse ta jikinsa ya ce, "Ni yake ce ma cin turaren wuta ake yi ko?" Ta marairaice masa tana shigewa jikinsa ta ce, "To kai baka san wasa ba, ni fa da wasa na gaya maka haka." Ya cire mata hijab ɗin jikinta, murya can ƙasa ya ce, "No, ban san shi ba, ya kamata ka gaya. No, ban san wasa ba, ki gaya min yanzu ta yadda zan fara cin turaren wuta." Kawai gani ta yi ya kashe switch ɗin ɗakin ya ɗauke ta cak sai kan babban gadonsa. Rungume shi ta yi ta fara masa kukan shagwaɓa tana cewa, "Ni dai a'a, please." Nan ta ƙara birkita shi. In taƙaice muku dai, a wannan daren sai da suka ba wa junansu farin cikin da ya kamata a matsayinsu na ma'aurata. Da asuba a nan ɗakin suka yi sallah tare saboda ruwan da aka fara tun ƙarfe 4 saura har zuwa lokacin sallah bai tsaya ba. Bayan sun idar ya juya yana kallon ta, ta ƙi barin sa da ido. Murya can ƙasa ya ce, "Good morning masoyiya." Ta sunkuyar da kanta bata ce masa komai ba. Ya murmushi ya dawo kusa da ita a hankali ya ɗago kanta yana kallon ta, idonta ya kumbura. Nan da nan hawaye cika idonta, lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi ya jawo ta jikinsa a hankali ya ce, "Ki haƙuri matata, kin ji?" Ita dai bata ce mai komai ba sai hawayen da take tana shashsheka a hankali. Ɗago ta ya kwantar da ita saman gadon ya ja mata duvet don garin ya yi sanyi sosai. Ya zauna gefen ta ya ce, "Ki koma bacci." Yana ta zaune a gefen nata har ya ga ta fara bacci wajen ƙarfe 6. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya sauka daga kan gadon. Ya ɗauke sallayar da suka yi sallah sannan ya ninke. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.